Kai lalacewa a cikin al'umma ta kai lalacewa, wai raha mata suke yi a tsakaninsu. Wannan ta je an ba ta GLK, wannan ta je an ba ta iPhone 16, wannan kaza, wannan kaza. Wai saɓan Allah ya zama a cikin al'umma ba a jin raɗaɗin faɗarsa, ba a jin fargaba wajen furta shi. Wanda yana nuna maka al'umman ta rarake, imani ya yi ƙaranci a cikin al'umma. To saboda haka waɗannan ɓangarori guda huɗu har kullum in dai za su tsaya sai abin da ya kamata, to za a samu canji kuma ɓarna za ta ragu a cikin al'umma. Wato su kansu al'umma ɗin, society, sannan kuma ‘yan uwa, uwa, uba, in kowa ya tsayaye abin da ya kamata, to za a ga canji ba ƙanƙani ba cikin abin da ake fama da shi na rashin tarbiyya da yaɗuwar ɓarna, musamman a tsakanin matasa. Da yawa daga cikin waɗanda suke bibiyar kafafen sadarwa na zamani, kafafen da ake cewa na sada zumunta, sun ga abin da ya faru ga wani a wato waɗannan kafafe na sada zumunta, wanda an ce ya shahara a TikTok da maganganu marasa kyau na ɗiban albarka, maganganu wanda ko Iblis bai furta irinsu ba. Iblis dai shi ne shugaban kangara. To an ce irin maganganun da yake faɗa Iblis ma bai furta irinsu ba. Ya fito a bayyana jama'a ya faɗi abin da ya ga dama kuma hankalinsa kwance, saboda ya raina al'ummar, yana ganin babu abin da za a yi masa. Ya ci mutuncin ‘yan uwansa, ya ci mutuncin duk wani mai daraja mai mutunci da yake da irin fatarsa, da yake da irin yarensa. Saboda kawai an ce ai rayuwa ce ta ‘yanci, kowa zai iya abin da ya ga dama. Saboda haka dokokin Allah a wajenmu ba a bakin komai suke ba. Ya dinga yaɗa irin waɗannan maganganun wanda yanayi na mimbari yana da tsarkin da ba za a kwatanta a faɗi irin kalmomin da yake faɗa ba, saboda ƙazantarsu. To amma abin ban sha'awa wanda zai nuna maka al'umman nan tamu akwai alheri a cikinta, sai aka samu ‘yan uwansa sai suka tsaya suka yi abin da ya zama wajibi. Sai suka je har gida suka same shi, suka ladabtar da shi, suka lallasa shi, suka ba shi kashi sakamakon abin da yake yi na wato ɗauko musu abin magana. Su suna ganin suna da mutunci, suna da daraja, sun ambaci cewa babansu mai mutunci ne, mai daraja ne, amma shi ya kangare, sun masa wa'azi, sun masa nasiha, an tunatar da shi, amma ya ƙi yadda. To shine suka yi masa in ka san wata baka san wata ba, suka tarfa shi a gida a gaban matarsa, suka yi masa kunyatawa da iyakar kunyatawa kenan a duniya. A gaban matarka a baka kashi, sannan kuma bayan an zane ka a sa ka ɗauka da waya ka tura wa duniya. Wannan abu ya yi kyau ƙwarai da gaske, mun yi murna da shi sosai wallahi. Me yasa? Saboda wannan yake nuna maka al'umma ashe bata mutu ba, akwai rai a tattare da ita. In dai har yanzu akwai ‘yan uwan da za su yi wannan, to wannan yana nuna maka lalle al'ummar manzon Allah akwai alkhairi a cikinta. Ba su ce kawai bari su zuba masa ido ba ya je ta yin waɗannan abubuwa. Suka je suka tsawatan masa, suka yi abin da ya kamata. To kuma wannan shine matsayin ‘yan uwa a kowane gida. Duk inda ake da wani kangararre namiji ko wata lalatacciya mace, ina ‘yan uwa, me suka yi a kai? Idan misali an ce ko iyaye sun rasu ko ma iyayen sun yi raunin da ba za su iya ba, tun da yanzu duniyar da ake ciki ɗanka zai kai, za a kai wani matakin da baka ma san abin da yake yi ba. Saboda duniya ce gashi dai muna raye gaba ɗaya, amma akwai gap da yawa, abin da ake cewa generation gap. Da sai wasu sun tafi ake samu in wasu sun taso, amma a yanzu akwai wannan generation gap ɗin a tsakanin waɗanda suke raye, domin daga waɗanda aka haifo su 2000 zuwa yau, irin duniyarsu da rayuwarsu ta bambanta da duk wanda yake an haife shi kafin 2000. Ballantana a ce 1980 da 70 da 60, Wannan babu shakka, duk da kuna raye, amma ka sani tunaninka daban da 'yan 2000. Yadda kake kallon duniya daban da yadda suke kallonta. Lissafinsu da abin da suka sani gaba da ita ya bambanta da naka. Suna can wani wadi ne, kai kana can wani wadin na daban. To amma matuƙar za a samu waɗanda za su tsaya, ‘yan uwa su ga mutum ya yi abin da yake ba daidai ba, su ce bari a hana shi, to wannan zai kawo gyara a cikin al'umma, zai kawo sauyi a cikin al'umma. Kuma wannan yana daga cikin abin da manzon Allah ya yi umarni da shi. Manzon Allah ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Duk wanda ya ga munkari a cikin ku ya kawar da shi da hannunsa. Wato wannan shine matakin farko, shi yasa dole ka yaba musu kan abin da suka yi, saboda ba su tsaya wani tawile-tawile na shirmammun mutane da wanda suke jingina kansu da ilimi ba, wanda wani zai ce maka ai biyadihi ɗin nan wai na shugaba ne, na liman ne, bayan ma liman din ma ba yi yake ba. In ka ga liman hankalinsa ya tashi, kawai an taɓa wata badakala ne da ta shafi harkar kuɗinsa. Amma dan an tozarta dokar Allah, shi liman ba abin da ya dame shi, shugaba irin shugabanni na yanzu ba abin da ya dame su. To ba inda aka ce wai wai sai shugaba, a'a, abin da ake magana a nan iko. Kaga ai ƴan uwansa ne, duk cikin su ba wanda ya isa ya tashi ya rama, dan in ya rama a jiki, a ginin jiki duk sun fi shi, danne shi za su yi masa dukan tsiya. Kuma shi da kansa ya san wannan, suna da ƙudura cikakkiya, don wannan suka kama shi suka lakaɗa masa duka. In ka isa ka rama, bai isa ba, ya san ba zai iya ramawa ba, a ƙarfi sun fi ƙarfinsa. To tunda suna da iko, wannan ya kamata, ba wani maganar ƙala Allahu ƙala Rasulu. Ƙala Allahu ƙala Rasulu in ba ka da fawa a hannunka ne, amma kana da fawa a hannunka, ya za ka yi ka tafi kuma wani abu na daban wanda da yana ji wal Allah da ba a zo ma wannan gaban ba. To saboda haka lalle abin da ya kamaci mutane kenan, ‘yan uwanku da suke yawo kan titi, suke shiga midiya, suke rashin mutunci, waɗannan sun ba da abin koyi, a kwaikwaye su, kowa ya je ya tarkata na kusa da shi. Wallahi duk wanda kake da iko da shi, ba a ce ka fara da duka ba, amma kai masa wa'azi, kai masa wa'azi, kai masa wa'azi. Amma a sani in aka kai matakin dukan, in dai har in an yi ana da ikon yi kuma hakan zai hana shi yi, to babu abin da zai hana shi. Dan manzon Allah ne ce biyadihi, da hannu. Wannan shine matakin farko. Abin da ake gujewa kawai wajen yi biyadihi shine idan in kai zaka haifar da barnar da tafi abin da kake so ka kawar. Yau inda za a kaddara ya fi su ƙarfi, idan suka dake shi da hannu zai iya ramawa ya ji musu rauni, ya farfasa musu dukiya, ba za a ce su yi da hannu ba, saboda a wannan lokacin akwai mafsada a ciki. Amma matuƙar akwai wannan damar, to da ita ya kamata a yi aiki. Kuma a nan abin da ya faru ɗin nan ya ƙara tona asirin wasu maɓarnata. Wato kenan duk irin fitsararrun nan da ake gani ba su da mafaɗi kenan. Domin mutum in dai ba shege ba ne ba, in dai ba ɗan banza ba ne ba, ya za a yi a ce ka rasa uwa, ka rasa uba, ka rasa ɗan uwa, a ce gaba ɗaya ba wanda zai iya zuwa ya tsawatan maka? Shi yasa waɗanda suke waɗannan abubuwa ci gaba da yi wannan suna kunyata kansu ne, suna gaya wa mutane cewa ni wane da na gagara a TikTok ya zama ba abin da nake sai fitsara, ko dai shege ne ni, ko kuma daga cikin wata lalatacciyar al'umma, daga wani gida na wanda ba su san ciwon kansu ba na fito. Amma in dai ba shege ba ne kai, sannan kuma ba daga wani gurɓataccen gida ka fito ba, ya kamata a samu wasu da za su tsawatan maka, a nuna maka cewa nan daidai ne, nan ba daidai ba ne ba. Haka duk wata yarinya da ta lalace ta zama gagararriya, wannan yana nuna ko shegiya ce ko kuma ta fito daga wani mummunan gida, wanda su kansu gidan wala Allah abin da suke so su yi ne take wakiltar su take yi. Saboda haka ita ambassador su ce, tana ɗauko saƙonsu ne tana isar wa duniya. Amma in mutanen ƙwarai ne irin waɗannan, to za su tsaya su nuna mata wancan abin da kike yi ba haka ba ne, ba mu yadda ba, ba za kuma mu yadda ba. Dukkan garan mutum Wato ƙyale shi ne kawai, amma in an masa iyaka dole ya dakata. Akwai inda za a kai dole ya dakata. Shi wannan da ‘yan uwansa suka yi masa wannan abin, ban ji ba dai zuwa yanzu, amma na san mai yiwa ne daga baya a samu wasu sakarkar, wasu marasa mutunci da za su ce ai an keta haddin ɗan adam. To ai an keta haddin Allah kafin na ɗan adam ɗin. Munafiki, me yasa ba kai magana ba? Ko kai a wajen ka ɗan adam ya fi Allah ne? To in a wajen ka ɗan adam ya fi Allah, mu a wajen mu rayuwar da komai da komai ta Allah ce, abin da ya shafi Allah shi ake gabatarwa. Sanda yaran suke fitsara a wannan social media ɗin, suke faɗin abin da suka ga, ka taɓa tsawata musu? Ka taɓa cewa abin da suka yi ba daidai ba ne ba? Ba ka yadda cewa dokar Allah suke keta ba ko Allahn karena? Ana nan za ku ga ɗaiɗaikun munafukai simi-simi suna fitowa. Ai nan an take ta haddin ɗan adam, ai an fice gona da iri, ai wane ne, ai wane ne. To shi ko wannan da aka yi masa wannan, shawarar da za mu bashi shine ya ɗauka cewa Allah ne ya nufe shi da alheri. Kada ya yadda da masu irin waɗannan zancen na tsiya, don yanzu wasu za su iya amfani da shi a mai da abin babba. Ka samu irin waɗannan 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya ɗin, wanda ba su kare haƙƙin kansu ba ma ballantana na wani bil'adama, zo su kama zancen banza, sai a mai da shi wani abu, a ɗauke shi a soma yawo da shi Turai. Kada ka yadda su yi haka, za su raba ka da imaninka. Waɗannan 'yan uwan naka, abin da suka yi maka shine taimakonka. Ka bar abin da yake na barna, ka dawo kan abin da yake na daidai. Babu shakka yana daga cikin abin da yake na tashin hankali a ce an kai lokacin da mutane za su iya yin aikin barna su bayyana shi a fili, ba sa jin ɗarɗar, ba sa jin shafi. Manzon Allah ya gaya mana cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahir. Al'umma ta gaba ɗaya za a yi musu yafiya, a yi musu afuwa, masu laifi gaba ɗaya suna ƙarƙashin yafiya ta Allah, amma sai waɗanda za su fito fili su bayyana ɓarna ɗin. Manzon Allah ya ce yana daga cikin fitowa fili a bayyana ɓarna, mutum da daddare je wani saɓo, Allah ya rufa masa asiri, idan safiya ta yi sai ya zo wajen wani abokinsa ya ce wane, ai jiya na yi kaza, na yi kaza, ya zo ya dinga yaye suturar da Allah ta'ala ya masa. To ina ga wanda zai zo bainar jama'a ɗin yana faɗin kalmomi ƙazamai, yana wasu ayyuka waɗanda suke ba su da kyau. Wannan abu ne wanda yake nuna wato akwai damuwa ƙwarai da gaske. Da haka jama'a, mu tashi daidai gwargwado, kowa ya kawar da barna gwargwadon damar da Allah ya bashi. Kada ka yi abin da ka san baka da iko a kai, amma duk abin da kake da iko a kai, to wajibi ne, umarni ne na manzon Allah a kanka ka yi amfani da damar ka kawar da barna. Wannan shi zai tabbatar da cewa zuciyarka a raye take, akwai imani a cikin zuciyarka. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa mafiya kyau da siffofinsa mafiya ɗaukaka, ya Allah ka saukar da amincinka a cikin wannan al'umma tamu. Ya Allah ka saukar da amincinka a cikin wannan al'umma tamu. Ya Allah, sauƙi-sauƙi da aka so ma samu kan wasu abubuwa, ya Allah ka tabbatar mana. Allah ka sa ya ɗore. Ya Allah ka ɗorar da abin da mutane suka so ma samu na sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙin da ake buƙata. Allah ka kawo mana sauƙin da muke buƙata. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina, wansurna wa la tansur alaina. Allahumma ansurna ala man bagha alaina. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.